Kafin aji abubuwan da muke tafe da su, ga Maryam da kanin labarai.
A yau Lahadi kakakin rundunar sojojin Isra'ila na ƙasa da ƙasa ya gargaɗi 'yan jarida da kowa da kowa akan su kula da sahihancin bayanan da ke fitowa daga Gaza. Har yanzu sufurin jiragen ƙasa na da mahimmanci ga mamayar da Rasha ke yi a Ukraine, a cewar sabbin bayanan ma'aikatar tsaron Birtaniya da take fidda kullum. Watanni 6 bayan da takaddama tsakanin manyan janar-janar ɗan Sudan biyu da ba sa ga maciji ta haifar da mummunan yaƙi. Dubban mutane sun mutu, miliyoyin wasu kuma sun rasa matsugunansu, kuma Khartoum, babban birnin ƙasar, ya fuskanci koma baya.
Kanin labaran kenan. Idan shirin ya leƙa Najeriya, za ku ji yayin da aka shiga mako na biyu a barkewar sabon fada tsakanin Isra'ila da Falastinawan da ke Hamas. Zauren Malam addinin Musulunci na Najeriya ya yi tir da abubuwan da ke faruwa a can, inda a hannu guda kuma masana siyasar ƙasa da ƙasa da lamarin diflomasiyya ke ganin cewa rashin mutunta ƙudurorin Majalisar Ɗinkin Duniya shi ya haifar da yaƙin ke ci gaba da faruwa. Idan shirin ya leƙa jamhuriyar Nijar, za ku ji yadda miyagu suka fara fargaba da shiga rudani sakamakon rufe kan iyakokin Najeriya da Benin. Sai a kasance da mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani. Waɗannan da ma sauran rahotanni na nan tafi a cikin shirin, ciki kuwa har da shirin matasa a duniyar gizo. Amma da farko sai a gyara zama ga Maryam da kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. A yau Lahadi kakakin rundunar sojan Isra'ila na ƙasa da ƙasa ya gargaɗi 'yan jarida da kowa da kowa a kan su kula da sahihancin bayanan da ke fitowa daga Gaza. A yayin wani taro, Laftanar Kanar Jonathan Conricus ya nuna wani bidiyo akan wata fashewa da aka ba da rahoton ta taɓa wasu motoci da ke kan hanyar zuwa kudancin Gaza da yammacin ranar Juma'a a kan titin Salah al-Din, wato ɗaya daga cikin manyan hanyoyi biyu daga arewa zuwa kudu da aka ware don ba farar hula damar fita daga yankin. Conricus ya ce Isra'ila bata kai farmaki a yankin ba, saboda jami'an rundunar tsaron Isra'ila sun sha yin kira ga farar hula da su ci gaba da fita daga yankunan arewacin ƙasar. "Muna son mutane su nufi kudancin yankin," a cewar Conricus, wanda kuma ya nuna wani hoto daban na abin da ya bayyana a matsayin shingaye da aka sanya a kan titi don hana ayarin farar hula daga Gaza zuwa kudu. Sai dai Muryar Amurka bata iya tantance sahihancin hotunan da aka gabatar a yayin taron na Conricus ba. Idan kai ɗan jarida ne ko kuma mai bibiyar abin da ke faruwa kuma kana samun bayanai daga zirin Gaza, to a kula da sahihancin bayanan, a cewar Conricus. Har yanzu sufurin jiragen ƙasa na da mahimmanci ga mamayar da Rasha ke yi a Ukraine, a cewar bayanan da ma'aikatar tsaron Birtaniya ta fadda a yau Lahadi kamar yadda ta saba yi a kullum. Ta ƙara da cewa Rasha tana amfani da hanyoyin jirgin ƙasa wajen jigilar makamai, mai da ma'aikata zuwa cikin ƙasar. A lokaci ɗaya kuma, a cewar bayanan, tashoshin jiragen ƙasa a yankunan Ukraine da aka mamaye na tattare da haɗarin makaman atilera na Ukraine da makamai masu linzami da kuma zagon ƙasa. Ma'aikatar ta ce tabbas Rasha na ci gaba da kula da inganta hanyoyin sadarwarta na layin dogo. Bayan haka, sabon layin dogo zuwa Mariupol da Rasha ke ginawa zai takaita lokacin kai kayayyaki zuwa filin daga da ke Zaporizhia, a cewar sabbin bayanan ma'aikatar. Fadar White House ta zargi Koriya ta Arewa da turawa Rasha makamai a kusa da kan iyakar Ukraine. Wannan ikirarin da ya samo asali ne daga wani hoto da aka fidda shekaran jiya Juma'a, wanda ya nuna ana loda kayayyaki kan wani jirgin ruwa mai tutar Rasha daga wata ma'ajiyar makamai a Koriya ta Arewa, kafin daga bisani aka ɗauke su ta jirgin ƙasa zuwa wata ma'ajiyar akan iyakar kudu maso yammacin Rasha. An dai jigilar kayayyakin ne tsakanin 7 ga watan Satumba da 1 ga watan Oktoba, a cewar Amurka. Watanni 6 bayan da takaddama tsakanin manyan janar-janar ɗan Sudan biyu da ba sa ga maciji ta haifar da mummunan yaƙi. Dabban mutane sun mutu, miliyoyin wasu kuma sun rasa matsugunansu. Kuma Khartoum, babban birnin ƙasar wanda a baya ya haɓaka sosai, yanzu ya fuskanci koma baya.
Lokacin da bama-baman farko suka tashi a ranar 15 ga watan Afrilu. Cikin fargaba mazauna babban birnin sun ga yadda aka lalata unguwanni baki ɗaya kuma harkokin muhimman ayyuka suka tsaya cak, lamarin da ya ƙara tsananta kuncinsu. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da cigaban labaran duniya. Kafin nan yanzu bari mu shiga Najeriya, inda yayin da aka shiga mako na biyu da barkewar sabon fada a tsakanin Isra'ila ta Hamas da Falastinu, wato da Isra'ila. Zauren malam addinin Musulunci na Najeriya ya yi tir da abubuwa da ke faruwa a can, inda a baya-baya, wato daga baya kuma, masana siyasar ƙasa da ƙasa da lamura na diplomasiya ke cewa rashin mutunta ƙudurorin Majalisar Ɗinkin Duniya ne ya sa yaƙin ke ci gaba da faruwa. Daga Kano ga rahoton da Mahmud Ibrahim Kwari ya aiko mana kamar yadda za ku je.
Ya zuwa yanzu dai dubban mutane ne suka mutu kuma wasu da dama suka jikkata, musamman ma Falasɗinawa, cikin kwanaki 8 da suka shuɗe sakamakon lugudan wuta da Isra'ila ke kaiwa yankin Zirin Gaza bayan wani harin kwantan ɓauna da mayaƙan Hamas suka kai a ranar Asabar ɗin makon jiya. Farfesa Kamilu Sani Fagge masanin siyasar ƙasa da ƙasa ne da harkokin diplomasiya a Jami'ar Bayero Kano, ya ce duk da salwata rayukan bil'adama da kuma zubda jinin ɗaruruwan dubban mutane sakamakon hare-haren, babu alamar yaƙin ka iya zuwa ƙarshe a nan kusa.
An sha ba da ƙudurce-ƙudurce na Majalisar Ɗinkin Duniya, musamman tsarin nan da aka bayar na cewa Isra'ila a ƙasa mai cin gashin kanta da kuma ita Falasɗinu ƙasa mai cin gashin kanta. To ya wannan ya samu karɓuwa a Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasashe daban-daban, amma saboda ganin ita Isra'ila yanzu tana da ƙarfi kuma tana gaba, shi sa ta sa ƙafa ta shure wannan abin ƙema da gas, kuma tana ganin cewa duk da taƙi ɗin an sha zuwa zauren babban majalisa a ce a yi Allah wade da ita Isra'ila da Amerika ta hau kujerar naƙi. To a gaskiya shi sa yaƙin har yanzu sai ci gaba yake yi, kuma ban yi zaton cikin lokaci kaɗan za a kawo ƙarshen shi ba.
Tuni dai ƙungiyoyin musulmi na duniya da masu kishin bil'adama suka fara Allah wadai da abin da ke faruwa a zirin na Gaza. Zauren malaman addinin musulunci na Najeriya, wato Ulama Forum of Nigeria, na cikin waɗannan ƙungiyoyi.
Zauren malamai a Najeriya ya yi bisawun miliyoyin al'ummar musulmi da sauran mutane masu tausayi wajen yin Allah wadai da kisan gillar da gwamnatin Yahudawan Isra'ila ke yi wa waɗanda ba su gani ba a ƙasar Falastinu, musamman a yankin Gaza. Tun fiye da shekaru 70 da suka gabata, ƙungiyoyin ƙasashen duniya suka naɗa hannu kuma suka zuba ido game da haramtattun matakan da Isra'ilawa ke ci gaba da ɗauka na hallaka da raunata yara da manya, maza da mata, baya kuma ga cin zarafin waɗannan bayan Allah waɗanda ba su ji ba gani ba. Babban abin kunya ne ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta kasa samar da mafita ta dindindin a rikicin Falastinu, kuma ta ci gaba da barin Isra'ila tana yin karan tsaye ga dukkan ƙudurorin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, tare da mai da Isra'ila kamar ta fi sauran ƙasashen duniya daraja. Na haka ba a taɓa sanya mata wani takunkumi ba saboda wuce gona da iri ko bijirewa ƙudurorin Majalisar Ɗinkin Duniya.
Injiniya Bashir Adamu Aliyu kenan, sakataren Ulama Forum of Nigeria. Hakan dai na zuwa ne duk da cewa sauran sassan ƙasashen duniya na ci gaba da fuskantar kalubalen rikici kala daban-daban. Farfesa Kamilu Sani Fagge ya yi tsokaci.
Yana da alaƙa da wannan sabon tsari da ake so a yi na bai ɗaya, wato sabon tsarin duniya, wanda in ka kalle shi ba wani abu ne ba illa face ya ƙarfafa yammacin Turai a siyasar duniya kuma ya ƙara talauta wasu ƙasashe. Sannan kuma ga makamai da ake samu wanda suke bazuwa, kamfanoni masu yin makamai sun yi ƙarfi, sannan irin ƙungiyoyi da aka ƙirƙira domin cimma burin kai na wasu ƙasashe.
Wannan dai na ƙara nuna buƙatar da ke akwai ga hukumomi da gwamnatocin ƙasashen duniya su ƙara ƙaimi wajen ɗaukar matakan da suka dace domin zaman lafiya da kwanciyar hankali ya dawwama ga bil'adama. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
To madalla, a gaida Mahmud Ibrahim Kwari. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Za kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukan mana yanar sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Ga Maryam da ci gaban labaran duniya.
Girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske guda biyu sun auku a yammacin ƙasar Afghanistan a yau Lahadi, lamarin da ya kawo katsewar wutar lantarki a lardin Herat, wanda dama ya fuskanci mummunar girgizar ƙasa mako ɗaya da ya wuce. Hukumar binciken yanayin ƙasa ta Amurka ta ce girgizar ƙasar mai ƙarfin awo 6.3 da kuma 5.5 sun faru ne mintoci 20 tsakaninsu da safiyar yau Lahadi, inda wajen birnin Herat ne tushen girgizar. Hukumomin ƙasar sun ce lardunan Badghis da Farah su ma sun jijjigu daga girgizar ta yau Lahadi, inda suka bayar da rahoton akalla mutane biyu sun mutu, sannan an kai wasu sama da 100 babban asibitin birnin Herat. Mazauna yankin da kuma jami'an yankin sun tabbatar da cewa an samu katsewar wutar lantarki a faɗin lardin na ɗan lokaci bayan aukuwar girgizar ƙasa ta farko. Yankin yammacin Afghanistan da ya haɗa iyaka da Iran ya sha fuskantar girgizar ƙasa masu ƙarfi da ƙanana tun daga ranar 7 ga watan Oktoba, lokacin da girgizar ƙasa mai ƙarfin awo 6.3 ta fara aukuwa a Herat. Wani kwale-kwale ya kife a arewa maso yammacin Congo, inda mutane akalla 30 suka mutu, wasu fiye da 167 kuma suka ɓace. Abinda wani ministan lardi ya faɗa wa kamfanin dillancin labaran Reuters kenan.
A gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai batun tattalin arziki, inda masani a fannin tattalin arziki kuma malami a kwalejin kimiyya da fasaha da ke jihar Kaduna a Najeriya, Malam Abubakar Dan Asabe Umar, ya zayyano irin yadda yake kallon tattalin arzikin ƙasar a yanzu da inda aka dosa a tattaunawar mu da shi ta wayar tarho.
Wato abin da cewa shine tattalin arzikin Najeriya daman da wannan gwamnatin ta Tinubu ta karɓa ya riga ta barbare ƙarƙashin wancan shugabancin da aka yi na mai girma shugaban kasa Buhari. To maimakon kuma da wannan gwamnatin da mutane suke zaton cewa idan ya karɓi mulki abubuwa za su farfaɗo, tattalin arzikin kasa zai farfaɗo, sai ga shi kuma ƙara nutsewa cikin wajen taɓarɓarar tattalin arzikin ƙasa. Misali, ba zan ga ba zan sake wani misali. Kin ga tun da aka zo ɗin nan, maganar janye tallafin man fetur da aka yi ya ƙara taɓarɓar da arzikin ƙasar Najeriya. Saboda mu kanmu shigo da abubuwan nan muke yi, dala ake nema shigo da shi, kuma dalar nan ba ta rashin dalar nan ya sa taɓarɓar arzikin ƙasa ya baya. Kusan duk wani kayan na masarufi da muke kamata a ce a ƙarfafa noma shi ko an inganta shi a cikin ƙasar Najeriya, aka zo aka ce za a shigo da shi waje. To kin ga yanzu zai ƙara rugurguza da taɓarɓarar da arzikin ƙasar Najeriya. Wanda mu abin da muka yi zaton akan shugaban ƙasa Tinubu zai yi shi ne akwai abin da masana tattalin arziki sukan ce dry demand. Shi dry demand ɗin kayayyaki ne wanda ana son su ba don za a amfani da su directly ba, za a yi amfani da su ne ta sarrafa wasu kayayyaki da za a amfani da su. Su ya kamata a ce an ba da suna shigo da su, musamman a ce kayayyakin da za su dinga sarrafa kayan abincin noma, gyaɗa, koko da sauransu, a riƙa sarrafa shi zuwa wani abu. Shi ya kamata shigo da shi, ba shi ainihin consumer product abin da mutane ke amfani da shi a cikin gari ba. To wannan matakin da aka ɗauka na shekarun jiya zuwa jiya shi ne zai ƙara tabbatar da arzikin ƙasa ga baki ɗaya, wanda ita kanta ma babban bankin duniya ta IMF ta yi kirarin cewa Najeriya ƙasashen da tattalin arzikin ya taɓa ga baki ɗaya.
Da kai batun cewa ya kamata a ce kayayyakin na ana sarrafa su a gida Najeriya, kuma musamman ɓangaren noma. Ba ka ganin manoman nan sun yi ƙuro a farkon kiransu da aka yi tun lokacin gwamnatin da ta gabata na cewa a fito a yi noman nan, an yi ƙuro, amma kuma rashin tsaro ya sa dole dole aka haƙura noman ya gagara?
To rashin tsaro ya sa rashin noma ya gagara, wanda a yanzu aka magana nake miki buhun masara yan watan ɗaya da wuce nan ya kai 60,000, 70,000, abin da duka bai kuma wuce a ce an kai ya wuce 9,000, 10,000 ba. To rashin tsaron nan ya kamata a ce an yi maganin shi, saboda manoman shinkafa, masara da sauransu da ake sa shigo da shi yanzu, da zamana wancan matakin da gwamnatin ba ta ɗauka na farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa ta ɓangaren noma a ci gaba da shi, duk da cewa rashin tsaro ya hana. Da sai a maganin rashin tsaron nan saboda kowa ya koma noma, ko ma ya samu damar ya koma gona. Abin da ya kamata a yi kenan. A ci gaba ba zai yiwu ba in ba ci gaba, kuma rashin tsaro ba zai samu ba.
Da kai batun masana'antu farfado da su, kowa ya sani cewa masana'antun nan sun daɗe da durƙushewa. Me kake ganin ma Janyo ne har yanzu suka gagara farfadowa?
Abin da jama'a so su gane shine masana'antun nan ba wai kawai da hasken rana suke amfani ba, ba da iska suke amfani ba, da makamashin man fetur ake amfani da shi, ko diesel ko black oil da sauransu, ko kuma wutar lantarki. To ba wutar lantarkin, diesel ma da ake dan fama da shi yanzu, magana da nake miki, diesel lita ɗaya 1,000. So wani makamashi za su yi amfani don a gudanar da masana'antun nan? Inda an na so masana'antun su farfado, abin da zai faru shine a samu wutar lantarki isasshe. To ba sai sun yi amfani da diesel ba, ba sai sun yi amfani da black oil ba, shi kanshi zai sa masana'antun nan su rinka aiki. Amma wanda ba wutar lantarki, duk wani mataki da gwamnati ta ɗauka, ina gaya miki ba wanda zai zo ya ce zai sa kuɗin shi ya gudanar da kasuwancin sarrafa kayayyaki.
Malam Abubakar Dan Asabe Umar kenan akan tattalin arzikin Najeriya. Yanzu kuma sai makwabciyar Najeriya, wato Nijar, inda a daidai lokacin da aka soma shiga kaka bayan damana, miyagu sun soma kukan shiga rudani sanadiyar kasancewar iyakokin ƙasashen Benin da Najeriya a rufe. Ga dan mutanen Kwani Haruna Maman Bako da cikakken rahoton.
Ana iya cewa rufe iyakokin da ECOWAS ta wa jamhuriyar Nijar ya cimma makiyaya a irin wannan lokaci na ƙarshen damana a ƙasar ta Nijar, kasancewa tafiyar su zuwa mashekari domin cin rani na haɗuwa da cikas na ba su iya shiga ƙasashen Benin da tarayyar Najeriya da ke kasancewa wuraren da makiyayan na jamhuriyar Nijar ke tafiya a irin wannan lokacin. Malam Buba Hardo shine shugaban ƙungiyar makiyaya ta Rufen reshen Birnin Konni.
Benin da Najeriya sun liƙe hanya. To makiyayan da sun ka dawo duka suna nan bisa iyaka, ba shiga ba hita, kuma kasuwan ne kuma dabbobi da aka ɗauka ana kai Najeriya ko Benin, kuma yanzu wannan abu babu shi. Yanzu in ka shiga kasuwan ne na waɗanga namu, ga dabbobi amma babu masu sayi.
Zaka bisa shi na bakin iyakoki?
Suna bisa iyakoki, ba shiga ba hita, sai dai masu hitowa, amma su can nasu suna shigowa, suna hitowa su taho nan ƙasanmu, amma namu babu mai shiga, an hana bisa hanya wannan. Kenan shi makiyayi wanda ya saba da yawo wannan ya shiga nan ya hita nan, kenan matsala ce gare shi. Kuma daji babu komi, kamar ciyawa wannan da aka ce a yi ba ta yi ba sosai, kuma har yanzu dajin kiwo babu shi. Can Azawa inda adda dajin, kuma can ma wani wuri bai samu ba, kuma akwai yan ta'adda can masu amshe ma mutane dabbobi, su kashe, su kora, su sa jangali, kuma can babu daɗi.
Game da wannan maganar na yi tattaki har zuwa iyakar ta jamhuriyar Nijar da Najeriya gefen Birnin Konni, inda na iske makiyaya da dabbobi suna nazarin mafita kutsawa a cikin tarayyar Najeriya yayin da iyakar take kulle, inda Asuman makiyayi ɗaya daga cikinsu ya ce mini.
Zirga-zirga nan tun da ba mu yin ta yanzu, abinci na dabbobi babu inda muka zuwa mu ko gwamnati. Zirga-zirga nan tsakanin mu da Najeriya da Benin nan muka zuwa, muna samu lokaci nan bisashe na ci, muna fiɗo abinci na bisashe. To yanzu an hana wannan, rufe boda, yanzu muna cikin wahala haula wala quwwata. Bisashen mu suna nan tsare wuri guda, ba gaba ba baya. Nan dai daji baka da incin, babu ma komi bana dajin nan azaba yi komi ba, babu abincin bisashe bana daji. To nan inda muka zuwa muna zirga zirga babu, tunda ba a siga kuma ba a hita. Kenan ka ga shi abin yanzu mun koma tungume wuri guda.
A ɓangaren ƙungiyoyin da ke kula da samun zaman lafiya tsakanin mazamna karkara, musamman manoma da makiyaya, Malam Mamman Ruduwa ya yi wannan kiran ga hukumomin ƙasashen Nijar, Najeriya da ƙasar Benin.
To yanzu ka gani makiyayan sun zo sun taru a bakin iyakoki. Muna kiran gwamnatocin na Najeriya da Nijar, wannan abu a sami yadda za yi wannan bayan Allah. Wa'annan su shiga a ba su kariya su shiga can cikin Najeriya. So kuma da za su go Nijar su ma yau su shigo, inda suka shigo na Nijar su ma a ba su kariya a kula da su.
Me kake ganin ya kamata a yi saboda gudun kar wata husuma ta tashi, dabbobi sun taru kan iyaka?
To an kai lissafi ana samun matsaloli mana, tun da yanzu wannan makiyan baki iyaka mun suka zo suka faɗa mana gonaki, shin ka fara tun ba samu matsala ba ka samu ta husuma. Kenan shi ke kira ya kamata wa'annan bayan Allah duka guda biyu a sa baki, wa'an ga makiya su shiga nan, wa'an ga su shigo nan, kuma ya zama to in suka shigo a sai inda suka a ba su kariya, su ma an can suka shiga a bi su abu kariya saboda in bindiga.
Su dai makiyaya ana iya cewa sun shiga halin nan da Hausawa ke kira da aljannar masa, sama wuta ƙasa wuta a wannan iyakokin na Nijar da Benin da Nijar Najeriya, saboda ba iya tsallakawa yayin da 'yan bindiga a ƙasa kamar Najeriya ke darkakar su domin ƙwace musu dabbobin su. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To madalla, a gaida Haruna Mamman Bako. Yanzu ga shirin na gaba, Matasa a Duniyar Gizo.
Masu sauraro, sallama a gare ku tare da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Halima Abdulrauf ce ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka jibanci mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo.
Maza da 'yan mata kan ku zan yi casa har da matan gidan ba ba sa ba.
Madalla, a cikin shirin na wannan lokaci za mu tattauna da wata marubuciya akan tsarin premarital counseling, wato ba da shawarwari ga masu shirin yin aure a kafofin sada zumunta, ganin yadda matsalar bayyana sirrin gidan aure na 'yan malam.